Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan channel tamu mai albarka, wato Isman TV, muna koyar da abubuwa da suka shafi yanda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yanda ake sarrafa wayar hannu, da kuma muna yin bidiyo akan online business da sauransu. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ka yi mana liking, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan masu samun matsala ta private call, wato wani lokaci za a kira ka sai ka ga private call ko kuma ka ga caller ID unknown. So ga yanda za ka yi: da zarar ka shiga wajen call na wayarka, so akwai wasu code da za ka sa wanda su ne ga su nan, za ku ga *#30#. So kawai sai ka zaɓi layin da kake so, sai ka kira. So da ka kira wannan lamba, insha Allahu za ka ga sun rubuta maka "Incoming caller ID service was enabled". So insha Allahu idan kai haka, ba kai ba kiranka da private number. Duk wanda ya kira ka da private number, insha Allahu za ka gani. So wannan shine hanya da ake bi a magance wannan matsala. So ko da waya ce da kai ƙarama, insha Allahu in dai ka shiga ka sa wannan code ɗin, duk lokacin da aka kira ka zaka ga wanda ya kira ka. Idan kana da suna zaka gani, idan ma ba suna zaka ga number. So wannan ita ce wato shortcut da mutum zai sa ya shiga ya sa ya enabling ɗin duk wani wanda zai kira shi da wata private number zai gani. So gashi nan, kar ku manta, ga code ɗin nan, ga yadda yake nan, *#30#. So kawai sai ka zaɓi kowane layi ne, idan MTN ne da kai, idan Airtel ne da kai, idan Glo ne da kai. So kowane layi, insha Allahu idan kai amfani da wannan code ɗin, in dai har suka rubuta ma haka, to insha Allahu duk wanda ya kira ka da private number ko kuma ya ɓoye number, insha Allahu za ka ga number. So wannan hanya ce shortcut wacce ake bi ba tare da ka yi shige-shige a wayarka mai tsayi ba. Insha Allahu za ka yi enabling ɗin wato unknown caller ID da wasu suke hiding number su kira mutum. So amma service ɗin wani lokaci baya yi direct, yana ɗan ɗaukar lokaci. Wani in ya activating ɗinsa yana iya kaiwa wajen awa 12 ko kuma 24 hours kafin ya yi activating a wayarka. So Allah ya ba mu sa'a, mun gode.